Sirrin jalabi, wannan zobe ne na jalabi. In aka ce jalabi, ana nufin farin jinin samun alkhairi, farin jinin samun kuɗi masu yawa. Eh, shine jalabi kenan da Larabci. To wannan zobe ne na jalabi, idan dai yana hannunka, to ba za ka taɓa cewa yau ka rasa kuɗi a hannunka, a akawun ɗinka ko a aljihunka ba. Eh, wannan zoben ƙa'idarsa ne, in dai yana hannunka to akwai kuɗi jikinka. A yau in ka mallaki wannan zoben ka sa shi a hannunka, to kowace rana in dai rana za ta fito, to kafin ta faɗi sai ka samu kuɗi. Ƙa'ida ne. In dai ka ga rana ta fito ta faɗi ba ka samu kuɗi ba, to wannan zoben ba a jikinka yake ba. Amma in dai yana hannunka, yana jikin yatsanka, in dai rana ta fito, to kafin ta faɗi sai ka samu kuɗi. Ƙa'ida ne. Wannan zoben yana da ƙarfi sosai kuma yana da kyau, yana da fa'ida. Muna aika shi ƙasa ƙasa, gari gari, jiha jiha. Duk garin da kake a faɗin Najeriya za ka iya kiran mu a waya ka siya mu aiko ma da shi. In kuma wasu ƙasashen kake kamar irin Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia kake, ko Guinea ko Faransa, ko ina kake a faɗin duniya, ka yi mana magana a WhatsApp, ka tura mana hoton yatsanka da kuma abin sadaka, za mu aika ma da shi duk ƙasar da kake. Muna ba da shi ne ba wai don a biya mu ba. Ai ba abin da za ka ba mu don ka biya mu. Duk abin da za ka ba mu Allah ya riga ya yi mana wannan abun. Duk abin da za ka ɗauka ka ba mu, mun fi ƙarfin shi. Kawai abu ne ana yi saboda taimakon al'ummar musulmi, taimakon al'ummar faɗin duniya. Kuma yanzu ana cikin wani yanayi ne wanda duk abin da kake da shi, in dai wannan abu zai taimaki al'ummar Annabi, to ka fito da shi ka taimaki jama'a. Wannan shine dalilin da ya sa muke ba da wannan taimako 100% in sha Allahu. Kuma wannan zobe yana da araha, ba wai tsada ba ne. In a Najeriya kake muna karɓar 30,000 kacal. Idan kuma a wasu ƙasashen kake, ya danganta da darajar kuɗin ƙasar da kake. Eh, ya danganta da darajar kuɗin ƙasar da kake. Idan kuma a Najeriya ne, to muna ansa 30,000 kacal in sha Allahu. Yana da kyau kuma yana da ƙarfi sosai. Yana da kyau ka daure ka mallake shi domin in dai yana hannunka, in dai har ka ɗauke shi ka saka shi a hannunka, to ƙa'ida ne in dai rana ta fito kafin ta faɗi sai ka samu kuɗi a wannan lokacin. Idan kai baƙo ne sai ku daure ku shiga ku danna mana subscribing, ku yi mana liking, ku yi mana share. Muna godiya sosai sosai. Wassalamu alaikum.
Mana subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing. Muna godiya.